Rahim. Aminatu, babi na biyu. Haba malam, me zai hana? Kar ki damu, kin ji? Ki gaya min in har za a samu matsala, ba komai, Allah ya bamu iko. Amin. Shekarar Aminatu 10 a lokacin da na tsince ta. Kulawa sosai nake bata kasancewar ni talaka ne. Aisha na nuna mata gata sosai. Wani rana Aminatu ta yi laifi, inna ta yi mata duka har sai da ta suma. Rayuwa cikin garari, wataran ko silifas ba ta sawa a kafanta. Gashi na saka ta a makaranta na kusa da anguwar mu Central. Duk cikin makarantar babu ya Aminatu tsabagen iliminta da take da shi sosai kuwa. In har Malam Abubakar baya nan, wannan rashin imanin inna sai ya tashi. A gunya Ibrahim take samun rangwame daga gare shi, shi da Fandau da Hanan. Ita ma uwarta ta biyo. Malam Abubakar bai fasa neman garin su Aminatu ba, kullum a cikin nema yake yi. A nan Ibrahim yake koma Kaduna da aiki wanda ba su da hutu da yawa da za su yi. Ba ranar da Malam ba zai yi addu'an neman iyayen Aminatu ba saboda tausayi da nuna damuwarsa akan hakan. Wannan shine asalin inda aka tsinci Aminatu. Ke Aminatu, bana son kukan munafurci. Yanzu dan Ibrahim ya tafi shine yake mana kuka? Ki fito ki gama min aikin, gani nan zuwa inna. Wanki na yi wa inna masu yawa, dare na yi na dafa abincin dare. Duk abin na inna ba ta gida, ta tafi sayar da atamfofi da take siyarwa. Tunda ta fita, Hanan ta fita bata dawo ba har inna ta dawo ƙarfe 9 na dare. Sai ga ta nan ta shigo da gudu, inna ta kamo ta ta yi mata duka har jikinta ya fashe sosai. Baba shi ma ya mata nasiha sosai, kasancewar shi ba mai faɗa bane a mutum. Allah ya kyauta, kina bani ciwon kai Hanan, ban san me yasa ba. Hanan, ka yi haƙuri baba, ba zan ƙara ba insha Allahu. Allah ya miki albarka, amin. Ki zamo mai nutsuwa da kamun kai, ki daina yawo. Duk sai na ji tausayinta a raina. A kwana tashi babu wuya, yau har ina JSS 3, saura na kaɗan in gama. Wata ranar dawo daga makaranta, inna ina baba? Yana ɗakin sa, yayi baƙi daga Potiskum. Potiskum, Potiskum, a Aminatu, kin san garin ne? Kamar na sani ko kuma a wani wajen nake ji. Ikon Allah, ki bari in sun tafi sai ku yi magana da babanku. To inna. Potiskum, sai maimaitawa nake yi a ranta har baba ya raka su suka tafi. Malam, ɗazu kana ɗaki wani abu ya so ya faru, me kenan? Ina tambayanki kin yi min shiru. Ɗazu ne da kai baki shine na cewa Aminatu daga Potiskum suke, shine naga kamar akwai abin da ta sani. Ta razana sosai da jin sunan garin. Ita Aminatu, kira min ita. Cikin ladabi na tsugunna, gani baba. Me ke damun ki ne? Baba, ɗazu an ce min kayi baki ne, shine na tambaya daga ina, aka ce min daga Potiskum ne. Eh, daga can suke baba. Potiskum kuma? Eh, kin san garin ne? Tabbas ina da kamar masaniya a hakan. Duk na rikice baba. Baba ne ya ce tashi ki je za mu yi magana. Duk yadda na yi tunanin in san wani abu game da Potiskum na gagara. Baba, Aisha, ni fa ina wa tunanin kamar nan ne garin su Aminatu. Gaskiya kawai furtawa ne bata yi ba. In har aka ƙara faɗan sunan wani abu za ta iya tunawa, ni ma haka nake gani. Allah ya sa mu dace, amin. Insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe, Allah ya sa, amin. Yobe, Potiskum Local Government. Alhaji Muhammad Umar Adam Ahmad Toshiba shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya haɗa da ilimin zamani. Ya yi karatun zamani sosai inda ya karanci kiwon lafiyan dabbobi a nan cikin garin Damaturu. Masha Allah, kasancewar harkan aikin government ba zai karɓe shi ba, ya shiga kasuwanci sosai inda ya fara da siyo dabbobi yana turawa Ibadan. Cikin yardan Allah ya zama mai kuɗi sosai a cikin garin Potiskum. Suna zaune a unguwan da ke Misoro Jabir Janko Junction kan titin Yaro Gombe Street. Duk da haka bai bar ilimin da yake da shi ya tafi a banza ba, ya ci gaba da karatu a Cambridge a cikin garin Potiskum. A ɓangaren kwamfuta yana da ilimin addini sosai, yana koyarwa a islamiyyan cikin anguwansu. Iyaye sun sa mishi albarka sosai kuma ya ɗaga sai ya zama wani abu. Kowa na nuna kulawan shi a gare shi. Akan Ahmad ya zamo ɗan gata a cikin dangin shi. Umma mahaifiyar shi ta kasance duk a cikin yaranta ta fi son shi dan ya fita daban, hakan na nuni da kasancewar shi mai sunan mahaifinta. Umma, Ahmad, ina so ka buɗe shago ka fara siyar da golds. In insha Allah Allah zai albarkaci wannan sana'ar taka. To umma, amma da na ci atamfofi nake so. Duk yadda ka yi daidai ne. Haka kuwa aka yi, shago babba ya buɗe a cikin kasuwa kusa da shagon Alhaji Abubakar. Kasuwanci ya yi albarka sosai, abubuwa suka ta kasancewa mai daɗi, ciki kuwa har da gini da yi wa mahaifinsa. Sun sa mishi albarka. Duk abun nan bai manta da abokin rubutun shi ba na harkan adabi, wato Mudassam Idris Musa, dan shi ne ya fara bashi shawara akan hakan. Suna zumunci, bashi da aboki sama da shi. Duk wannan kasuwanci da ke fama da shi bai manta da harkar rubutu ba, yana son sosai. A nan Umma ta ce mishi, Ahmad, ina so ka yi aure. Gaskiya insha Allah Umma zan yi kamar yadda ke so. Zancen auren sai fara inda suka daidaita da Mima. Cikin wata ɗaya aka yi auren. Duk wasu abokanan shi na harkar rubutu sun zo. A can na hango Husaini Yusuf da Prof Muttaka A Hassan A Hassan, Yusuf, Mansur, Usman, Sufi har da babban abokin shi Mudassam. Cikin yardan Allah taro ya watse, kowa murna yake taya shi da kuma fatan alkhairi da yake mishi. Kasancewar Ahmad yaro ne mai biyayya, kowa son shi yake yi. Cikin kulawa da nuna soyayya yake bada muhimmanci a iyalin shi. Suna son junan su. Shekara Mima ɗaya Allah ya azurta su da samun karuwa, inda suka samu yarinya mace. Kar ku so ku ga murna a gun Ahmad, kamar ba a taɓa musu haihuwa a zuri'arsu ba. Umma, wani suna za a saka mata? Duk wanda kake so, kamar yadda kake faɗa ‘yarka ta farko ka ce za ka sa wa uwar ɗakinka takwara, waye sunan ta? Hajiya Amina. Eh Umma, daman eh ita na so, ina so ko akwai wani sunan da kike so ne? Kar ka damu Ahmad, alƙawari abin tambaya ne, ya kamata ka cika shi. A nan ne aka saka sunan Hajiya Amina Ma'aji. Alhamdulillah, yarinya ta ci sunanta Aminatu, bai canja ba har sunan ya ɓace. Kowa da Aminatu ake kiranta. Yarinya ta taso cikin gata da soyayya, kowa son ta yake. Kasancewar duk duniya Ahmad Toshiba ba shi da abin da yake so sama da Aminatu, har kasuwa yake zuwa da ita a cikin mota. Duk wanda ya ga Alhaji Ahmad to tare zai gansu da Aminatu. Maganganu ya taya na shiririta har ya gama. A ranar wani Lahadi ne mai sunan Aminatu ta kawo musu ziyara. Har ku so ku ga murnar da Aminatu ta yi. Oyoyo mai suna Aminatu, ki ce an girma kenan. Amma kuwa na ji daɗi gaskiya, ko za ku bani kaya na mu tafi? Allah da gaske kike mai sunan za mu tafi? Eh, in kina so ne. Za mu je ki sati 2 sai mu dawo. Shiru Mima ta yi tana nazarin wasu abubuwan. Barka da har haka yawwa mamata, mun same ku lafiya? Ya su Fatima da Amin, kowa lafiya? Suna gidansu. Umma, kin san takwaranki ba ta son mutane. Ni ta ɗauko kai. Hajiya, ke fa kina son jama'a, ita kuwa ba ta son kowa ko kaɗan. Za ta saba shekara kusan 10, ku bi ta a hankali. Ina abban namu? Ɗazu ya fita, zai dawo anjima. Abin motsa baki. Mima ta kawo wa takwaran Aminatu. Hajiya, ga abin sha. Allah yi miki albarka. Amin ya rabbi. Gaskiya kuna fama da jama'a. Ki duba ƙofar gidan nan da na zo, wasu tsofaffi ne ake raba musu taliya, na ga baba na Sani. Ki bari kawai Hajiya, Allah dai ya rufe asiri. Amin. Shigowar Alhaji Ahmad Toshiba ne ya katse musu hirar. A'a abban mu, kai ne tafi? Eh Hajiya, yau ku ce kun zo ƙasar mu. Gaskiya jiya na sa a raina zan zo duba takwarata, bana jin daɗi. Ayya, da kin yi wayo waya ko Sani zai kai ta. Gaskiya ba komai. Ya hanya? Alhamdulillah. Ranan ina gun aiki kai suka ce ka zo. Eh, mun je wani aiki ne, na ce bari in duba ku, kuma akwai shagon da nake so in buɗe. Mun yi magana da Abdullahi Jajere, shine ya kama min shagon. Za ki ga shagunan suna kallon shagon Abdul Aldawud. Ok, wannan yana da kyau gaskiya, na ji daɗin ziyarar nan. Hajiya, ya su Arif? Ya tafi jiya, mun yi waya da shi, ya ce mun wata ɗaya zai yi, amma abubuwan nan ɗin ya za mu yi da shi? Ka bar shi, ya fi son can, ya zan yi da shi? Hira sosai suka yi da Hajiya Amina. Sani ne ya shigo. Yaya, na gama fa. Yau Sani, na gode. Kowa ya samu? Eh, ka wuce bank ka saka mana wancan kuɗin. Mu haɗu a gidan Umma. An gama, na gode, ga 50K ka sa aljihu, ka rubuta min lambar abokin nan naka wanda ka yi min maganar shi. To yayi, na gode. A taya ni godiya Hajiya. Yau zaki koma ne? Eh baban Sani, yau zan koma. Na zo kallon takwarata. Wani harara ya banka mata a zuciyar shi kuwa, zaki neme ta ki rasa, zan dagula muku lissafi, sai na salwantar da rayuwarta. Ba dai kun ɗauki son duniya kun ɗaura mata ba. To Hajiya, Allah ya kiyaye hanya. Amin baba Sani, na gode sosai. Ficewa yayi daga gidan, bai wuce ko ina ba dai Jigawa, wata anguwa ce da ke hanyar Bauchi. Kiran abokanan sayayi, kuna ina? Muna gidan su Umar. Gani nan Sani. Ya dai abokina, ina son nan da sati 2 mu sace yarinyar nan, kar mu bari sai sun sami hutu akan abin zai yi yawa. Oke, duk yadda ka ce haka za a yi. Ku shirya ku tafi da ita wajejen Gusau da ita, ku tabbatar kun yi duk abin da muka shirya, baka da matsala. Sunan makarantar zaka ga ya mana? A nan take, Royal International School. Ba kuma insha Allah nan da rana Asabar ba ta gidansu. Raba musu 5,000 5,000 a cikin kuɗin da Alhaji Ahmad Toshiba ya bashi. Duk abin da Sani yake yi ba za ka taɓa ganewa yana da mugun nufi ba. Hajiya Amina, mamata zan koma. Mun gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Kuka Aminatu take yi sosai. Zan bi ki, ki yi haƙuri, sai an ba ku hutu zan sa a kawo min ke. Kin yadda? Na yadda. Yauwa, Allah ya miki albarka. Amin takwara, ke ma Allah ya miki albarka. Abban mu, ɗauka mana hoto a wayan nan. To Hajiya. Karɓan wayar yayi Ya ta yi musu hoto suna ta dariya. Mima ta karɓi wayar ta yi musu su uku, yayi kyau kuwa. Hajiya Amina, zan je mu yi sallama da Hajiya ta Aminatu, ki ce 'yar tsufawa dai Hajiyar tawa. Eh, mu je in raka ki, na daɗe ban je ba, ki shiga mota mu je. Ni ma da ni za a je, in ji Alhaji Ahmad. To Abba, mu je. A motar takwara ka ajiye naka. Har Mima ita ma ta sa hijabi suka je can Jigawa gidan su Hajiya Amina. Da gudu Aminatu ta shiga. Aminatu, na'am Hajiya tsohuwa. Da gani karki kayar da ni, bani da nauyi fa. Bayan su Alhaji Ahmad sun shigo ne suka gaishe da Hajiya Habiba. Kowa sai murna yake da ganin Aminatu. Wato ke Amina shine kika jima a gidan su takwaran naki? Eh, mun yi hira ne sosai, sannun ku. Allah ya muku albarka, amin. Mima, ke yanzu daga haihuwa uku kin tsaya kenan, ko dai sai na sa yaron nawa ya ƙara miki? Dariya suka yi. Alhaji Ahmad ne yayi magana. Hajiya, ukun sun isa ai. Tambayi ƙoƙari gaskiya, dan ni biyu nake so. Ka ji min yaro haka. Hajiya Habiba, mamar Hajiya Amina, ta ba su dariya sosai. Ƙarfe 4 aka ajiye su Aminatu a gida. Hajiya Amina suka kama hanya don komawa Damaturu. Wajejen ƙarfe 7 sai ga Sani, kowanne abin da Alhaji Ahmad ya sa shi yayi. Sannu Sani, na gode. A yanzu samun ɗan uwa irin ka sai an yi da gaske. Na tura maka kuɗi 500,000 ɗazu. Eh, na gani, ka je ka siyi fili a can unguwan Jaji ka fara gini. Hawaye ne ya zubo a idon Sani. Na gode yayi, Allah ya ƙara buɗi ya kuma rufe asiri, amin, na gode. Bayan fitan Sani ne Mima ta yi magana. Ni kuwa abban Aminatu ina da magana, ki faɗa ko mene. A gani na bana ɓata Sani da yawa da kuɗi, ka bari ya san zafin nema ka kuma darajar su. Ɗazu ka bashi 50K, yanzu kuma ka bashi 500K. Baka tunanin ranar da baka bashi ku samu matsala, dan ƴan uwan yanzun nan basu da tabbas. Mima, bana son wannan shawarar, me yake damun ki ne? Dan uwa nawa kike mishi haka? Sani ne fa, ko da wani zai min bana tunanin Sani. Ina so ki fita daga samun ido tsakanina da ƴan uwana. Allah baka haƙuri, ba zan ƙara ba. Tashin Fatima ta yi suka shiga ɗaki. Aminatu ta kasance 'yar gata a gun Alhaji Ahmad, kowa son ta yake yi ba na kaɗan ba. Mima ta kasance mai bata gata sosai. Lokacin da Aminatu ta kai shekara 3, a lokacin Mima ta sake haihuwa, ta sake samun baby girl, yarinya ta ci sunanta Fatima. Wasa a gaske yara soyayyar da iyayensu suke son ta sun taso cikin farin ciki da nuna so a iyayensu. Shekarar Aminatu 7 Mima ta haifi Al'amin, yaran gwanin sha'awa, kowa son su yake yi. Mima, ina da magana abban Aminatu. Ina jinki. Ina yawan mafarki da Aminatu. Mafarki kuma? Eh, ikon Allah, Allah dai ya kiyaye. Alhaji Ahmad ya zama shahararren ɗan kasuwa. Duk abin nan da yake yi wani ƙanin shi na lura da motsinsa, kasancewar ya fi shi kuɗi. Shine zai nuna mishi shi ɗin ba komai ba ne a gare shi. Sani, zan yi magana maganinka, ba dai ni ka yi wa haka ba, ka sa iyayenmu suna nuna fifiko a cikinmu, ba komai, sai na yi abin da zai ruguza wannan farin cikin naka. Wannan duk maganan da yake furtawa a zuciyar yake furtawa. Duk sai ya ji babu daɗi abin da ya mata, ko akan fuskanta Mima bata nuna ɓacin rai ba. Hidima sosai take yi mishi, kasancewar ƙarya ce ta yi fushi, wani kunyanta Alhaji Ahmad take ji a duk lokacin da suka haɗa ido da Mima. Sani shirye-shirye ɓatar da Aminatu suke ta shiryawa shi da abokan harkansu, wanda Alhaji Ahmad ya bawa Umar abokin Sani jari na 300,000. Sani, gaskiya nake ganin mu fasa sace yarinyar nan, ka duba irin hidimar da ya min jiya, kuɗi ya bani dan rainin hankali, ni zaka duba ka yi min maganan banza akan kuɗi da bai taka kara ba. Ina so ka sani Umar, zan ɗauki mataki a kanka dan ka fara bani matsala. Sai me kenan dan ma ɗan uwanka ne butulu kawai mai hassada. In ba son zuciya irin taka ba, me ya kawo kidnapping ɗin yarinya ka yi na ubanta? Zama faɗa suka tayi, ɗayan abokinsu Ibrahim ya raba su. Sun shirya gobe Juma'a za su je su sace Aminatu a makaranta. A ranar Sani ya tashi da rashin lafiyar ƙarya, ya tura Alhaji Ahmad text akan ba zai samu damar zuwa kai Aminatu makaranta ba, baya jin daɗi. Alhaji Ahmad shi ya kai Aminatu makaranta, ya wuce kai Fatima, ita ma kasancewa makarantar ba ɗaya ba, har aka yi kusan tashi ga abubuwa sun yi ma Alhaji Ahmad cewa don ranar Friday 12:15 PM ake tashin su daga makaranta. Duk Sani ya shirya komai, har wanda zai ɗauki wayar Alhaji a shago ya tura principal ɗin su Aminatu akan ba zai samu damar zuwa ɗaukan Aminatu ba. Ta biya Su Aisha 'yar makwabtansu su taho tare. Duk ya shirya. Misalin 11:30 aka tura principal ɗin su Aminatu sako, aka goge, duk bai san abin da yake faruwa ba. Ana tashi kowa ya fito, Aminatu tana tsaye, Ibrahim ya zo ya rufe mata fuska da wani farin abu, suka sa ta a mota. Sai gudu suke yi, sai wata ne ta ga lokacin da suke ta jan hannunta. Fa'iza ta ɗauka Baba Sani ne. Principal bai ga sako ba dan bai bi ta kan wayar shi ba. 12:30 daidai motar Alhaji Ahmad ya zo ɗaukan Aminatu. An duba ko ina ba ta nan, duk sun duba ba su ganta ba. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin cin.